Wannan scholarship na Mastercard Foundation Scholars Program at the University of Western Cape yana ɗaukar nauyin kusan komai da ɗalibi yake buƙata kafin ya kammala karatunsa ko kuma kafin ya fara karatu har ma ya kammala. Daga cikin abubuwan da wannan scholarship yake bayarwa har da kaman abin da ake cewa pre-arrival support, ko kuma irin taimako da zaka ɗan samu kafin ka zo ka na buƙatu na bayani da hanyoyin da zaka bi da sauransu, abubuwa da suka shafi da zaka samu ka iso makarantar kai karatu. Akwai taimakon da za a samar maka da shi ƙarƙashin scholarship ɗin. Akwai accommodation ko kuma wajen zama ko wajen kwana, wato hostel, shi ma wannan scholarship ɗin yana ɗauke da shi, za a bayar wa waɗanda suka samu wannan scholarship ɗin. Akwai kaman academic and personal support, wato kaman taimako da ya shafi karatu ko kuma taimako na kai na abin da ya shafi rayuwanka, matsaloli da zaka iya samu wanda kake buƙatan a ɗan ɗaura ka akan hanya, wannan scholarship ɗin zai taimaka maka ka same shi, saboda wannan abu yana ƙunshe a cikin scholarship ɗin. Kun san ni Mastercard Foundation Scholar ne, na san yanayin yadda Mastercard suke tafiyar da tsarin scholarship ɗinsu a duk makarantar da suka je a duniya. Don haka idan suka ce muku akwai support da suke bayarwa, to ka sani cewa yana ƙunshe da abubuwa da yawa. Akwai kuma ɗan kaman kuɗi za a ɗan baka na sayan abinci kowane wata, wato monthly stipend kenan da ake bayarwa kaman allowance. Akwai kuma abin da ya shafi kiwon lafiyanka, za a ɗauki nauyinsa, za a baka kyautan kwamfutan ka wanda zaka na aiki da ita na karatu, laptop. Sannan kuma sauran abubuwa da suka shafi kaman karatu wanda ake buƙatan kuɗi, shi ma za a ɗan baka wani ɗan kuɗin sayan waɗannan abubuwan. Sannan kuma akwai wasu ƴan taimako da ake yi nan da can wanda zai taimake ka samu ka gina kanka, kai ma ka zama mai zaman kansa wanda zai iya yin nasara a rayuwa. Allah ya bada sa'a.